Mutum 120 da wani abu. America ta kama su, 'yan Najeriya ne, cikakkun 'yan Najeriya, an tarkaso su za a cillo su Najeriya. So a mutane ba ku sani ba, mutanen mu da dama in sun samu dama sun tafi ƙasashen Turai, ba abin da suke zuwa suna yi sai aikata abubuwan da bai kamata ba, sace-sace, kafce-kafce, kone-kone, yawu da sai sauransu. Shu ne wannan abin ɗan Najeriya. Me yasa muke wannan abin? Shugabanninmu na Najeriya ba su da tarbiyya, ba su koya ba da tarbiyya ba. Shi yasa ɗan Najeriya duk ƙasar da ya je sai ya tunanin abin da ya ga shugabanni suna a Najeriya, sace-sace da wani ɗauke-ɗauke, shi ma sai ya ce zai je ƙasar mutane je ya dinga yi. Saboda ɗan Najeriya za gan shi a matsayinka na shugaba ka tattara kuɗaɗen mutane ka kwashe akan hanci a sake ka. To ƴan ƙasa ma duk mutane sun koyi wannan abin. So ina mai baka shawara, muddin ka san cewa kai ɗan Najeriya ne, to kaka kuskura ka ba halin irin wa'annan, domin shugabanninmu akwai na kirki, akwai na banza. To kakka ɗauki halin na banzan, ka yi ƙoƙari ka ɗauki halayen masu kyau, domin mu shugabanninmu wasu ba mu tarbiyya mai kyau ba. Ɗan Najeriya ne ka taso kawai duk abin da ka ga dama a Najeriya za ka yi, kai saciya, kai sata, ko an je police station kana da ɗaurin gindi za a sake ka, ko ka je wajen alƙali ne ma in kana ɗaurin gindi a sake ka. So ka ga wannan ba rayuwa bace ba. Mutum ya yi kidnapping, ƙarshe kaga an ce an yafe mai, ko mutum ya yi Boko Haram, ƙarshe kaga an ce an yafe mai. To kaga ya kamata in mutum kamar yanzu a Turai in kai laifi hukunta ka za yi hukuncin da idan wani yaron ya gani ba zai aikata ba, ko da ma ce aka yi zo yi ma ba zai yi ba. To amma mu a Najeriya duk irin wannan abun ba a ɗaukar hukunci. Shi yasa gashi nan kullun ƙasar ƙara lalacewa take, 'yan ta'adda ƙara fitowa suke iri-iri. Mutum zai ɗauko bindiga ma daga wani waje, daga wata ƙasar ko daga wani wajen kawai shigo Najeriya zai na kashe 'yan ƙasa. Ƙasar ba 'yan shugabanni ba su damu ba abin da ya shafe su. So wa'annan gasu nan da an tarkato su. Yawa irin su ne yanzu wani zai ga Cizo, ai Cizo yana Germany shekarar shekaru, har yanzu Cizo bai sai mota ba, Cizo bai yi kaza ba, Cizo bai yi kaza ba. To wanda ka gan shi yana irin wannan facakala da kuɗi, to ka bibiye shi ka gani akwai wani abin da yake aikatawa. Domin wani gani yake kawai ai da kaje Turai kawai akwai bola na kuɗi ko akwai wata bishiya na kuɗi da kaje zaka girgiza bishiyar kawai kuɗi ya ringa faɗuwa kawai ka ciccika ka koma gida. Wa ya gaya ma? Idan ka ga mutum yana kakkashe kuɗi irin wannan yana Turai ko yana wata ƙasa, to ka bibiye shi, kila damfara yake yi ko yana cutar mutane. Amma ni da nake zuwa aiki kullum nake haƙilo. So Turawan ma ba su da kuɗi, Turawan ma ba su da kuɗi, ba ma wai Cizo ba, wanda aka haife su ƙasar su ne. In ma baka sani ba in gaya ma. Domin wani tunani yake ai da ya tafi Turai, ina tafiya America na kuɗanci. Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma, alaji? So wasu da suke zuwa daga yan Najeriya suke zuwa nan, wasu suna aikata abu mara kyau ne, kwacen kuɗi, wani ya bi ka da wuka, wani ya ƙwace ma kaza, wani ya tafi intanet ya ringa cutan mutane, yana damfarar mutane. To da ire-iren sa ne aka kama za a cillo su Najeriya. Ku je, Tinubu yana nan Najeriya ku. Yawwa, sai ku je a baku wani training. Wallahi tallahi, Tinubu ka kai su gona, kala ka kai su gona arewacin Najeriya. Ko kuma ba ku samu, in ba ku samu wannan damar ba, to sai kuma ku shiga ga kidnapping ana taya a Najeriya, shi ake taya yi. Allah dai ya tsare. Abin da nake so in jawo hankalin mutane a nan, inda na gode ma Allah, in ka duba sunayen wa'annan da suke aikata wannan abin, ba wani Bahaushe ko mutum guda ɗaya da za gani. Ɗan arewa dai babu ɗan arewa, ba ma Bahaushe ba, kawai ɗan arewa, babu ɗan arewa. Duk su ne can, su ne to suka ɓata mana suna nan. Shi yasa duk inda ka je ma ka ce kai ɗan Najeriya ne, sun riga mu zuwa. So kai ma ana ma kallon duk ɗaya ne, domin shi Bature bai ba ruwan shi, baya ban mace. Yanzu Germany ba Jamise ba Jamise ne. To su ma tunanin su Najeriya, Najeriya, ba san Najeriya akwai mutane iri-iri, kabilu da wani yare da wani waye ba da hali mara kyau ba. A ƙarshe da ma ina mai neman jari na ₦800,000 zuwa ₦3 miliyan, jarin kuɗi nake magana. Idan kana buƙata, ga dama ta zo, ba sai ka je ka yi kidnapping ba, ko ka je ka yi ka cire wuka ka caka wani ka ƙwace ma waya ba. A'a, ka zo ka yi aiki, ga aiki zan baka, ka zo ka samu kuɗi, ga aiki zan baki, kuma kowa da kowa, ba a ware kowa ba. In dai kana da waya a nan ka, me ake buƙata ka yi? Liking ake buƙata so ɗaya kai danna. In ka danna yanzu ba za a ƙara danna ba sai gobe. Kamar yadda kaga ana yin liking, kamar yadda kaga ana yin liking a Facebook, to irin shi wannan bishiyar ita kaɗai kawai zaka zo ka danna haka. In ka danna zai nuna maka berry, sai ka danna, shikenan, ba za a ƙara danna ba sai kuma gobe kamar yanzu. So zaka samu jarin ₦800,000 har zuwa ₦3 miliyan, ya danganci yanayin ƙoƙarin ka. Kaga yadda ni ma nake ƙoƙari, so kai ma ka yi ƙoƙari kullum kana danna wannan bishiyar zaka tara. Kullum ina tarawa, na tara, na tara, na tara, kuma ina kan tarawa. So in dai ka san cewa kuma ba za ka danna ba, to kakka buɗe, domin kakka zo nan gobe ka ce ai ni na ma ƙarya, na ce za ka samu kuɗi kuma baka samu ba. To ba yawanci mutane suna buɗewa ba sa dannawa. To kaga laifinka ne. In dai ka san zaka dinga danna, to zaka tara coins. Wannan coins ɗin kuɗi ne, zan nuna maka yadda zaka canja shi zuwa dala, daga dala ya dawo naira ko sefa. So kamar yadda ka ana yin chatting a WhatsApp, shi ma ka ake yin chatting, kuma daga South Korea ya fito. South mene? South Korea su suke da wannan project din.
So zan nuna maka komai da komai ba tare da ka sha wahala ko ba na buƙatar ka bani ko sisi. Da farko ka tafi cikin Play Store ka rubuta wannan sunan Berry. Bayan ka rubuta Berry, kai downloading din shi, zai nuna maka wannan screenshot din na farko. Kun ga na sa lamba 1 ko? So ga wani waje an danna OK, to ka danna OK. Inda aka sa OK, danna OK. Screenshot na biyu, ka danna allow. Screenshot na uku, ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu, ka danna ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar, ka danna wajen agree. Screenshot na shida, ka rubuta sunanka, amma ka sani asalin sunanka da ke jikin ID card. Screenshot na bakwai, ka sa mene? Username, sunan banza ko ma wani irin suna ne, Kanzo 1 ko Kanzo 3, suna dai da number. To screenshot na takwas, a can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Screenshot na tara, aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka. Invitation code ɗina kenan, Chizo 12, C ɗin farko babban letter. Chizo mene? Chizo 12. In dai ka san ba za ka ringa yi ba, ba za ka danna bishiyar nan ba, to kaka sa sunana, nemi sunan wani ka sa invitation code na wani, kaka sa rufe mun account ɗina, na gama wahala. Sai mene? Sai na ƙarshe, lucky box. Ana zuwa ana danna shi, ana samun za a sa talla na 'yan sakanni na sakarda, sai a ce za a baka coins, Berry coins. So wannan dai shine December za a yi launching wannan project din, haka kana da dama da za ka tara. Sai na ƙarshe, wanda ya san yayi project na Interlink, to Interlink sun ba kowa dama ya je KYC. Tafi YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink, za ga bidiyo ka kalla ka yi. Bayan ka yi, ka rubuta yadda za ka yi migration ɗin coin ɗinka, shi ma na sa bidiyo yana nan, ba ma na ba, za ga mutane da yawa. Sai kuma yadda za ka yi converting. In kana so ka yi staking ɗin coin ɗinka, za ka yi staking ko kuma ka yi converting ɗin shi ka saida. Akwai masu siya yan burutu kafin a yi launching private mainnet da suka ce za su. Wannan shine a taƙaice. Matsala na da mutanen arewacin Najeriya, ba sa danna share da liking. So ka tabbatar da ka yi following, ka danna sharing, kuma ka yi liking ɗin wannan abun domin wani ma ya gani. Rashin yin wannan yana sa wani abun baya tafiya, wani ya gani amfana. Ni na cire bakin ciki, na zo na gaya mutu, kai ma ka cire bakin ciki. Jama'a, sai an jima.